الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله الذي بعثه الله رحمة للعالمين، وعلى آل بيته وصحبه وعلى من نهج طريقته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ga shi da ikonsa ya sake tara mu a cikin wannan maktaba mai albarka, Maktabatu Haji Yusuf Mai Yaƙi, domin ɗora darasi a cikin wannan littafi mai albarka, Ta'alimul Muta'allim, kamar yadda aka saba a cikin kowane dare na Lahadi, rana ta Asabar. Yau ga shi da iko Allah za mu ɗora kamar yadda aka saba, wanda yau mun yi ne 23 ga wata na takwas na Musulunci, hijira ta manzan rahama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda ya yi daidai da 23, 22 ga wata na biyu, miladiya Isa ɗan Maryam 2025. Da fata Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagoranci. Na'am, yau shine darasi na nawa? Darasi na bakwai. Muna cikin fasali mai karantar da mu fi ta'zimil ilmi wa ahlihi, haka ne ko? Har muna cikin wannan fasali fi ta'zimil ilmi wa ahlihi. Mun shiga wannan fasali har mun kawo kan gaba wadda malam ke karantar da mu: wa kana shaykhul imamul ajal al-ustaz Burhanuddin yaqulu kana talabatul ilmi fi zaman al-awwal. Haka ne ko? Yawa. Mal ya ce kana talabatul ilmi, ɗaliban ilimi masu neman ilimi sun kasance fi zamanin awwal, zamani wancan na harko, ɗabi'ar su tana da bambanci da ɗabi'o'inmu. Kan malam zai karantar da mu ɗabi'ar ɗaliban ilimi, ɗaliban ilimi na harko, ɗabi'ar su yadda take. Malam ya ce sun kasance yufawwiduna umurahum, suna miƙar da al'amuransu fit ta'allumi, a cikin neman ilimi, suna mayar da al'amuransu a cikin sha'anin neman iliminsu ila ustazihim, zuwa ga malaminsu, zuwa ga ustazikinsu. Fakanu, sai sun ka kasance yasiluna ila maqasidihim, sai suka kasance yasiluna, suna kai ila maqasidihim, zuwa ga bukatocinsu ko zuwa ga manuhohinsu. Saboda me? Suna miƙar da al'amarin neman iliminsu ga malumansu. To wannan ta sa ya kasance suna kai ga cimma manuhohinsu wa muradihim, da muradodinsu, abinda suke nuhi. Mala ya ce wal'ana, yanzu kam da muke rayuwa, Mala ya ce ɗalibai ilimi yadda suke yakhtaruna bi anfusihim, suna zaɓen ilimi ne, suna zaɓen tsarin lamarin neman iliminsu ga kawunansu, sai yadda suke so haka suke zaɓawa. Ra'ayinsu shine suke so maluma su bi. Yadda ka zo dole malami ya karɓe ka haka. Duk littafin da ka zo da shi, duk tsarin karatunka, wani lokaci kai ne da yake da zaɓi.
Ima malami zai ce ma to lokaci kaza kamata, to ai malami, to mu ko ni ko na ina ga lokaci dai kaza na yahi, ko littafi kaza malami ya ce kaza, ya ce a ni dai malami wanga dai tawai dai suna naksu. Kaga su ne ke zaɓe wa kawunansu, yakhtaruna bi anfusihim, suna zaɓe ne wa kawunansu. Shi yasa mala ya ce fala yasilu, shi yasa ba su kai, fala yasilu maqsuduhum min al-ilmi, ba su kai da cimma manuhohinsu, ko ba su kai ga manuhohinsu min al-ilmi, na ɓangaren ilimi, iliminsu ba zai kai ko ina ba. Wal fiqhi, haka ma ɓangaren fiqhu ba su kai da cimma manuhohinsu, saboda su ne ke zaɓen abin da suke so, ba malumansu ba ne suke zaɓa musu abin da ya dace da su. Mal ya ce wa kana yuhka, an kasance ana hakaitowa, anna Muhammad bin Ismail, Muhammad bin Ismail, wane ne Muhammad bin Ismail? Shine Imam Bukhari. To mal ya ce ana hakaitowa Imam Bukhari ya kasance, rahmatullahi ta'ala alaihi, rahama Allah tabbata gare shi, kana farkon tashin karatunsa ya kasance bada bi kitabi salati, ya fara ne da littafi na sallah, mana neman iliminsa abin da ya shafi ɓangaren sallah ne. Ala Muhammad bin al-Hasan, a wurin malamin da ake kira Muhammad bin Hassan. Faƙala lahu Muhammadun, to shi wannan malaminsa da ya zo karatu wurinsa sai ya debi ɗabi'arsa, ya ga inda ya ƙarhi, rahmatullahi ta'ala alaihi, rahama Allah tabbata gare shi, da ya dubi tsarin Imamul Bukhari sai ya faɗa gare shi ya ce idhhab ta'allam ilmal hadisi. Mala ce ka tahi ka nemi ilimi na hadisi. Malamin sai ce mai ka tahi ka nemi ilimi na hadisi. Saboda me ya faɗi wannan gare shi? Mala ce limara'a, saboda abin da shi malamin sa ya ga, anna zalika ilma, shi lalle ilimin nan na hadisi da ya ce ya taye nema, lalle ilimin nan na hadisi alyaqu, shine ya dacewa bi tabi'ihi, da ɗabi'arsa, shi ya dacewa da tsarinsa. Mun gane ko? Sai ga idan ya taye nemi ilimin hadisi to zai abin nan zai fahimce shi. Kamar bayanin mu da satin da ya gabata na cewa malami yana lura da ɗalibansa daga kizo-kizonsu, daga dai tsarin rayuwarsu, to zai yin sanin abin da ya dacewa da su, wani ilimi ya kamata ya karkatar da su, ko da shi bai da wannan ilimi, sai ya aza su akan hanyar ku ku nemi ilimi na kaza. Mun gane ko? To shine malai yake karantar da cewa saboda abin da ya gani tare da shi na ɗabi'arsa ko na matsayinsa na neman ilimi. Malai ce ko ana nan ko fa talaba ilm al-hadisi, sai Imam al-Bukhari ya tayan nemi ilimi na hadisi. Fasara, sai Imam al-Bukhari ya kasance fihi, a cikin ilimin hadisi, muqaddaman, shine abin gabatarwa, shi zaka sayyawa gaba, ala jami'i a'immatul hadith, akan dukkanin maluman hadisi, shi zaka sayyawa gaba. Na gani kaga wannan shawari da malai bashi ya amfane shi, ko in ce ya amfani duniyar musulmi. To shi yasa mai da al'amari ga malami yake da tasiri. In gane ko? Na'am. Malai ya ce wa yanbagi, ya dace da ɗalibin ilimi, ga ɗalibin ilimi, Allah ya jalisa, iya ta neman ilimi, Allah ya jalisa, kar ya zamna qariban min al-ustazi, kar ya zamna kusa ga malaminsa, kusa ga ustazikinsa, kar ya zamna gab da gab ga malaminsa. Mala ya ce inda sabaki, ko ba na ba ne? Aiwa, inda sabaki, lokacin karatu shine inda sabaki, lokacin da ake karatu, kar ya zauna gab da malaminsa. Bi ghairi daruratin, ba akan wata lalura ba. Wata lalura tana iya sa ka zauna gab da malaminka. Wata lalura ta ɗoro sautin shi bai kai gare ka, ko kuma shi ya nemi cewa ka kusanto yadda zai dakashin shi. To shi ne mala ya ce bi ghairi darura, ba akan lalura ba. Bal yanda ya kamata, yan bagi ya dace ay yakuna, ya kasance Shi ɗalibi, bainahu tsakaninsa, wa bainal Ustaz da tsakanin malaminsa, a samu tazara. Mala ya ce qadarul qausi, gwargwadon kwari. Mun san kwari ko? Eh, gwargwadon kwari, eh.
Baka ne.
Eh, to kwari da baka, abin ga mina na baka, mina na kwari.
Baka ne fa shi baka.
Eh, to wannan shi na kwari.
Wanda aka sa ciki.
To yanzu ka rubuta wannan, kaga mi za su baka. Ka rubuta ƙausin da kaga abin da za su baka. Za su baka wance ne wanda aka aza ɗan kibiya gare shi. Mun gane, wanda ake aza kibiya gare shi a sha. Eh, shine baka, baka, baka ko? Sai na ce kwari, to baka. Yawa, eh, wanda aka dama wa yagiya kenan. Yawa, eh. Kenan haka nan na kwari shine abin wanda aka sa kibiyoyi ciki. Kware ko. Kaga da Hausa, kaga ashe ko ne da sunan shi, da kwari da baka da kibiya da mashi. Ha abin jami sunan shi cinka kai. To masha Allah. To kaga wannan shawara ce mala ya basuwa, yanda ya kamata a ce a samu tazara tsakanin ɗalibi da malaminsa. Malam ce fa innahu, saboda yin haka, aqrabu, shi ya kusanta ɗalibi, ko shi ya kusanta ila ta'zim, zuwa ga girmama ilimi. Shi ya kusantarwa na cewa lalle an girmama ilimi. Amma ka gab ga malami, to shi na gar kama akwai rashin ladabi ciki. Malam ce wayan bagi, ya dace, li talibil ilmi, ga mai neman ilimi, ay yahtariza, ya dace gare shi, ay yahtariza, ya kiyaye, anil akhlaqil dhamima, daga ɗabi'o'i wanda suke lalakku. Ɗalibin ilimi ana so ya kiyaye lalakun ɗabi'o'i, kar ya ɗabi'antu da lalakun ɗabi'o'i wanda za a yi mai Allah wadde, a ce shi da kai ne, sai ka ce ba ɗalibi ba, sai ka ce ba almajiri ba. To balantana malami kenan, ce shi da kai ce ba malami ba, mutum ya zan kamar cale-cale, mutum ya zan kamar dai abin nan, ha a koma zarginka. To lalle ka kiyaye daga lalakun ɗabi'o'i. Wasu abubuwa ko sun halitta ga ɗaiɗaikun mutane, kai ka haramta ma kanka wannan, saboda girmamawa ga addini, girmamawa ga ilimin nan. Saboda an ga shugabannin addini, malumma sun zan kamar cale-cale, kaga wannan kaskanci ne ga addini. Sai a ce dibo mayyan kenan, ha mayyan kenan, to ina da ƙanana? Kaga a ce fa addini su kenan, karantarwa addini su kenan. Kaga duka wannan bai dace. To da Allah in ko haka ne, ina da masu aƙidodin da za ka ganin mutum malami amma shi na rawa, wai shi na rawa, a ce zikiri ne, ambaton Allah ne. Wannan walakanci ne ga addini. Ko a ce ana busa algaita, ana wani kiɗe-kiɗe, a ce kuma addini na. Wannan ya san zubar da mutunci addini. Shi mu ji tsoron Allah. Mala ce fa innaha, sabar su lalakun ɗabi'o'i, kilabun ma'anawiyatun, karnuka ne na ma'anoni. Wa qad qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alhali kuma manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce, la tadkhulul mala'ikatu, mala'iku ba su shiga, baitan, gida wanda fihi kalbu, wanda cikin shi akwai kare. Sai malami siffanta lalakun ɗabi'o'i ga malami kamar karnuka ne na ma'ana, ba wai karnuka na hissiya wanda za a gani a ce ga sunan, a'a, karnuka ne na ma'ana. Kun san da kalma akwai ma'anawiyan, akwai hissiyan. Hissiyan abin da za a gani, eh, shine gashi. Akwai abin da kuma ba haka ba ne, a'a, ma'ana ce ake son kami ka hararo. Eh, to su lalakun ɗabi'o'i ga malami, sai malami ce kamar karnuka ne na ma'ana. Iya zan ko kamar an samu karnuka ga wuri, ko da na ma'ana ne, ga fahimtar malam, kaga akwai matsala, akwai matsala. Ya ce annabi ya riga ya ce mala'iku ba shiga gidan da akwai kare a ciki. To kai ko ka siffanta da karnuka na ma'ana, kenan mala'iku ba za su kusance ka ba cikin gidanka, ba za ku kusance ka duk inda kake ba. Mun fahimci ma'anar malam ko? Ya ce au suratun, ko.
Ko gidan da akwai hotuna, don mala'iku ba su shiga. Amma yanzu kun ga wannan hadisi, gashi annabi ne ya karantar da wannan, amma sai ga wai yana daga cikin wasu aƙidodi ga hotuna na shehinne cikin gidaje ko ina ga sunan, kuma sun san da an ce ba mala'iku ba shiga gidan da akwai wannan hotuna, har cikin masallacin ne. Saka wannan wani irin addini ne? Wani irin addini ne? In ya zan ba makawa dai dole sai ka hashe hoton wani shehin ka zan ɓoye shi. Min ka kawo shi da gina ko balantana da masallaci, balantana ga bakin masallaci ai wani irin katon hoto na shehi, ƙarshen ta wani haƙuri ido ma aka yi mishi. Ko da bai da ƙuruƙuri ido, wajen da ya san ne sai a yi mai ƙuruƙuri ido. Daga duka wannan bai dace ba ya gani. To mala'iku ba shiga gidan da akwai karnuka ko hotuna. Malace fa inna ma ya ta'allamu al-insan, ya ce abin sani ko ga shi mutum yana neman ilimi ne bi wasitatil malaki, da mawas abin nan, da mawasata ta mala'iki, da kenan da tsakani na mala'iki. Mun gane, kamar mutum yana neman ilimi ne da wasita ta mala'iki, kenan mala'iki ya shiga tsakaninsa da yana nan tsakaninsa da neman iliminsa. To wata fahimta ce wadda mala'iki nuhi nan, wadda ko da ba mu hararo ta ba, amma shi fahimtar shi, matuƙar dai mutum ya siffanta da lakun ɗabi'o'i, to mala'iku ba za su kusance shi ba. Kamar nan malam yana nuna kenan kamar neman ilimin da za ka yi, lalle akwai ta hannun mala'iku cikin neman iliminka. Mun gane, akwai abin nan, akwai mawasu abin nan tsakani na mala'iku, akwai dai wani alaƙa tsakanin neman iliminka da mala'iku. To ko ka kiyaye abin da idan ka siffanta da shi mala'iku ba za su kusance ka ba. To nan in mun ɗauki wannan zance na malam, to tun da ko akwai abubuwan da ke hana mala'iku kusantowa ɗan adam, to mu sani annabi ya karantar da mu duk abin da ke cutar da ɗan adam yana cutar da mala'iku. Duk abin da ke cutar da ɗan adam yana cutar da mala'iku. Shi yasa masallaci, in za mu shiga masallaci, an ce mu kiyaye daga cin albasa, daga cin tafarnuwa. To ina da shan taba? Ka to kana ƙanan taba, ko kana shan taba ka ta bis titi kana hurawa, ko mala'iku na tare kai, kana cutar da su. Ko dai ba ta tuta ma gangar jikinka, ko ba ka tuta ma wani ɗan adam, kana da tuta mala'ikun da a tare kai. Ka auna lokacin da kake shan taba, ka kunna, ka busa, ka busa ta dama ko ta hagu, mala'iku na nan dama da hagu gare ka. To haƙƙin su ma kawai, haƙƙin su ma kawai, a ta ba cuta ma kowane ɗan adam ba, haƙƙin su ma kawai ya za ka yi da shi? Haƙƙin su ma kawai. Shi yasa shan taba bala'i ne malam. Da shan taba bala'i ne. Ai mala'iku na da adda hankuri, inda ɗan adam na an sa ta da ka hura mai taba sai ka ji kumari kwa, ko ba haka ba? Yanzu ko dogarai an ka sa ka, an ka ce dogaro to da kai, dogari damar, dogari hagu, sai ka kunna ɗan taba ka sha ka hura ma dogari. To duk abin da ke cutar da adam yana cutar mala'iku. Allah ya kare mu. Mal ya ce wal akhlaqu dhamima, ɗabi'o'i ko wanda suke lalakku, tunda mal ya ce a kiyaye su ko, to ya ce wannan ɗabi'o'i lalakku ko idan kana son ka abin nan ka nisance su, mal ya ce ko tu'rafu, ana sanin su ne fi kitabil akhlaqi, a cikin littafi na akhlaq, kitabul akhlaqi. Ka karanta littafi na abin nan kitabul akhlaqi, zaka gane su sai ka nisance su. Mala ya ce wa kitabuna haza, shi ko wannan littafin namu na abin da mala yake nuhi ya karantar da cewa a nisanci ɗabi'o'i lalaku. To ai ya kamata ya bayyana mana su ko ga su, ga su, ga su, ga su. To shi ne ya ce to ba a sanin sai littafi wancan kitabul akhlaqi. Sai ce shi ko wannan littafin namu da muke yi la yahtamilu, baya ɗoka bayanu ha na bayaninsa, mana babu wuri wanda za mu zuwa da bayanin su saboda yawan su da sarwarsu. In gane ko? Kenan misali in ya ce ya kawo abin nan ɗabi'o'i lalaku ko ɗabi'o'i wanda suke na kirki, kamar ya canza tsarin littafinsa. Abin da yake nufi kenan.
To shine ce la yahtamilu abin nan bayanaha, baya ɗaukar bayanin wannan lalakun ɗabi'o'i, balantana a zo da su, amma sai a nemi wancan littafi domin mutum ya san su ya nisance su. Mala ya ce wal yahtariz, amma hada hakan dai mala ya kan ya dan kawo mana kaɗan kenan daga cikin su. Mala ya ce amma hadda haka dai wal yahtariz, mutum ya kiyaye hususan keɓance an takabbur, dangane da girman kai. Girman kai yana cikin lalakun ɗabi'o'i, kamar mala ya ɗan gutsaro mana ne daga cikin masu haɗari. Yace keɓanta dai mutum ya nisanci abin nan girman kai. Yace saboda fama a takabburi, tare da girman kai fa, la ya hasulu ilmi, ba a samun ilimi. Ga girman kai ga ilimi, ba za a same shi ba. Ba za a samu ilimi ba tare da girman kai. Ilimi bai haɗuwa da girman kai. To malam zai karantar da mu baiti na waƙe domin mu san da lalle kan ba su haɗuwa. Malam ce kila an faɗa kenan a cikin wannan ma'ana na tabbatar da cewa lalle girman kai baya haɗuwa da ilimi, ilimi baya haɗuwa da girman kai. Malam ya ce an faɗi cewa al'ilmu, ilimi, harbun, yana kasancewa yaƙi. Mun san yaƙi. Ilimi yaƙi ne lilfata, ga saurayi. Wani irin saurayi? Almuta'ali, mai jiji da kai, mai girman kai. To ilimi yaƙi ne gare shi, ma'ana kenan ba zai same shi ba. Ya ce yaƙi ko mun san yaƙi tsakanin yaƙi da masu yi ne, ai akwai kamar a ce kana yaƙi da wani, kenan akwai adawa, ko ba haka ba? Akwai adawa. Kai kana nuna kai wani abu ne, shi ma shi nuna wani abu ne, kenan a haɗu a gwabza. To shi ilimi yaƙi abin nan, shi abin nan ilimi yaƙi ne ga saurayi mai jiji da kai. Kana nuna jiji da kai, ya shi gwada ma ya hika jiji da kai, ya hika ji da ji. Kenan sai ka yi ƙasa, sai ka ƙasƙantar da kanka same shi. Sai malam ce kasaili, ai kamar gebe ne, gebe mai kwararowar ruwa. Malam ce harbun, shi ma gebe mai kwararowar ruwa, malam ce harbun, shi ma kan shi yaƙi ne lil makanil ali, ga wuri maɗaukaki. Yanzu in ruwa sun to kwasha shasha, kaga duk wurin da abin nan bai da ba sama yake ba, zai samu wannan me, zai samu wannan ruwa. Amma tudu gebe ya biyo yana haiwa tudu, bai hawan tudu. In kenan tudu yana son ruwa, ya mi shi ma ya zarrahi, sai ya yi ƙasa. Ka wannan misali yayi. Kaga ilimi ta yadda bai samuwa ga matashi saurayi mai jiji da kai, to haka shi ma gebe iya to da ruwa ne, in ka ce wuri ka yi san ba ruwa ne da kai, sai ka duko. Mala ce wakila an dai faɗa har yanzu dai dangane da sha'ani na abin nan, lamarin ƙoƙari na ake so mutum ya sayya ya ɗebe girman kai. Mala ya ce bijiddi, nan suna kawo ya'un ta abin nan, ya'ul mutakallim. To wasu kuma suna cewa bijiddin ko? To yan mun ɗauka bijiddi kamar labari ne shi mai wanda kake magana da shi mai faɗa maka, ina karanta da kai bijiddi, da ƙoƙari na ne fa, ma'ana duk abin da gani tare da ni bijiddi, da fa ƙoƙari na ne. Mun gane ma'ana ko? La bijaddin, ba wai ta sanadiyar kakana ba, a ta sanadiyar ƙoƙari na ne. La bijaddin, ba wai ta sanadiyar kakana ba, ba ni kaɗai ba. Kullu majdin, nan majdin ismu fa'il ne, kama a ce kullu sa'in, duk wani mai kai kawo, shi ma ta sanadiyar ƙoƙarin shi ne. Kenan ba ni ɗaya ba, duk wani mai kai kawo shi ma ta sanadiyar ƙoƙarin shi ne. La bi jaddihi kenan, ba ta sanadiyar kakan shi ba ne. Duk wani ci gaba, duk wani ƙoƙari. Sai mal ya ce fa hal jaddun, yanzu shin shi kaka, fa hal jaddun, yanzu shin kaka, bila jaddin, bila jiddin, ba tare da wani ƙoƙari ba, bi mujidi, shikenan sai a samu cin nasara, a samu ɗaukaka. Yanzu da kaka kawai ba da ƙoƙari shi kenan a samu ci gaba? A ba wannan bai ba da kaka ba ne wani ci gaba, a'a da ƙoƙarin ka ne. Yanzu misali mutum yana alfara, ai kaka ne malami ne, don haka shi karatun mi shi Shi da haka karatu ya zai mai, tunda kakan shi malami ne, baba ne ma malami na, o karatu mi za shi, karatu ta ya zai mai. Da Allah karatu shiga ta za shi, shi na gado ilimi, eh dai samu littafai da ƙoƙari ne, ba da kaka ba, balantana uba. Dan saboda an kawo kaka ha uba shi na ciki. Mun gane ko? Kenan ba da kaka ba ne, ba da uba ba ne. Shi yasa suke cewa laysal fata may yaqulu kana abi, innamal fata may yaqulu ha ana za. Ba wai jarumta bace ga saurayi ce ni dan wane ne ha, ni kaka shi kan wane ne, ba abin nan ba shi kan kware ba ne, ba jarumi ba ne. Innamal fata, wanda a jarumi, saurayi jarumi, mai yaqulu ha ana za, me cewa a'a wannan nawa ne, wannan aiki na ne, wannan kayana ne, ba na babana ba, nawa ne. Yana mafahimta kenan mai basira da hankali baya alfahari, baya alfahari da uwaye. Allah ta tilka ummatun qad khalat. Kai ka san kanka, bar tunanin wani kaka. To duk wani ci gaba da ƙoƙari, ƙoƙarin ka ne da sai ya kar ka yi alfahari da kakanni ko uwaye. Mal ya ce fa kam abdin, ai da yawa zaka samu wanda yake bawa, asalin shi bawa ne, amma saboda ƙoƙarinsa ya ƙumu sai ga gashi ya tsayu maqama hurrin, tamkaɗa, wanda asalin shi bawa ne, amma saboda ƙoƙarinsa yanzu gashi ya tashi matsayin ɗa. Yanzu irin bayan da suke nema a rubuta musu tai su ƙwarugo su biya, irin wannan wata sa sai ka same shi ma har ma ya yi asalin mai gidan shi wani abu, saboda ƙoƙarin shi da yi. An sai ya mai fansa, an ci ta kawo kaza, in ka kawo kaza shikenan ka zan ɗa. To da Allah kwance za shi, tashi za shi shi ƙoƙari har ya zan ɗa. Ƙarshen ta ma sai ga ya samu wani abin da ma wani ɗa bai da. To shine ma ce fa kam abdin, ai da yawa zaka samu wanda yake bawa ya ƙoma maqama hurrin, sai ya tashi ya kasance tamkar ɗa. Mun fahimta ko? Sai ya kasance matsayinsa matsayin ɗa. Sai ya ce kuma wa kam hurrin, ai da yawa zaka samu wanda ɗa ne gashi ba bawa ba, amma ya koma maqama abdin, ya kasance matsaya ta yadda ka san bawa, ba wani abin da ya iya yi. Yadda ka san bawa, yadda ka san wanda an ka tarnake bai da katakusu, bai kai kawo, ga hinan dai tamkar bawa. Saboda mi? Saboda rashin ƙoƙari, saboda rashin kizo kizo. Kamar nan malam yana karantar da mu ne, dole sai an zame, sai an sa ƙoƙari cikin komi, sai ka sa ƙoƙarin ka kai da samun manufa. Sai fasali na gaba ko? Malam ce fasalu, ga wani fasali fil jiddi, haro dai a cikin sha'anin ƙoƙari, sai ka saya ƙoƙari, wal muwa zabati, da kuma nacewa, sai ka sa naci. Mun san naci ko? Ka nace ma abu da lazumta, ka zalazumci abu ka nace mai. Wal himmatu, da kuma sai ya himma, sai ya ƙoƙari. In kana so ka kai da samun ilimi, ka kai da samun abin da kake nema. To shine ma ya ce summa la budda, sannan dai lalle ba makawa ga shi ɗalibin ilimi, min aljiddi, ba makawa dole a same shi da ya abin nan ya zame ɓangaren ƙoƙari, ya kasance mai ƙoƙari, walmuwa zabati, da kuma nacewa, nacewa akan ilimin da yake nema, wal mulazamati, da lazimtar karatunsa, sai ya zai yana lazimtar karatu ne ko da yaushe. Idan kai karatu an kai ma ka tai kan liƙe kuma shikenan, kakin ka waiwayo shi ta ya tai dan bai tsaya jiranka. A dole he ka bashi, he ka lazimce shi, ka bashi himma, gane ko? Sai ga karatu ya tsaya. To malai ce dole a samu wannan abubuwa guda uku li ɗalibin ilmi, ga ɗalibin ilimi. Malai ce wa ilaihi al-isharatu, kamar malai yana sai karanta shi ba wai ra'ayin shi ba ne, ga ishara nan gare shi, ga ishara nan abin da zai gano haka magana ce mai asali tun daga Allah, ba wai ra'ayin shi ba ne. Yake ne kamar yana nuna karanta da cewa ya ishe shi ma ishara ga ta nan fil qur'ani, a cikin qur'ani, bi qaulihi ta'ala, ga magana Allah maɗaukaki. Allah ya ce wallazina jahadu fina, lalle wanda sun kai iya ƙoƙari fina, a cikin sha'anin addini, a cikin sha'anin tahiyar rayuwa addinin su, sun kai iya ƙoƙari. Allah ya ce lanahdiyannahum, sai da Allah rinti. Allah ya ce wallahi za mu shirye da su subulana, hayyan mu.
Wallahi mun shiryar da su hayyan mu. Ashe cikin ɓangaren komi, ɓangaren ilimi, ka sanya ƙoƙari ka nace. Ɓangaren kana son ka san addinin Allah ka nace, to Allah ce wallahi mun shiryar da kai. Wa qala ta'ala, haro Allah madauki yana faɗa, Allah ce ya Yahaya khudhil kitaba bi quwwa. Ya kai Yahaya, annabi ne fa. Allah ya bashi manzanci tun yana yaro, amma kuma Allah ce mai khudhil kitaba bi quwwa, ka riki wannan littafi da ƙarhi, mana mayar da hankali ga karanta shi da sanin ma'anarsa, ba ka ashe ba, ba riƙe shi da muhimmanci, ba shi kulawa ta musamman. Mala ce wa ƙarƙila, kuma an riga an fara a cikin dai wannan ma'ana na cewa sai ka sai ya ƙoƙari ka kai da samu abin da kake so. Mala ya ce an faɗi cewa man talaba shay'an, duk wanda yake neman wani abu, wajadda, kuma ya sai ya ƙoƙari, to kusa abin da zai samu, wajada, sai ya samu abin. Kama a ce wajadahu, sai ya same shi. Shine man talaba shay'an wajadda wajadahu. Duk wanda yake neman wani abu ya sai ya ƙoƙari ne cikin nema ne, wajadahu. Kaga an zo da wani fi'il madi, wajadahu, ya ma samu, ya same shi. Mun fahimta ko? Ya samu abin. Yace kuma wa man qara albaba, duk wanda ke kwankwasa ƙofa, ya zo yana kwankwasa ƙofa, walaja, yannaci yannace, walaja, ya shiga. Eh, an buɗe ma ya shiga. Ba dai ba ne da wanda zai dan kwankwasawa ba buɗe ya ce ne hankuri wannan, amma sai mai shiru sai ya kwankwasa ba buɗe ma sai ya zauna a shi ma ta kwankwasa ya ta kwankwasa ya zaka da an buɗe sai ya shiga. Daga duk wannan wani karin magana ne na duk abin da kake so ka nace mishi, ka nace mai. Kana karatu kana ganin baka fahimta, na ce ita yi, na ce ita yi, sai Allah ya buɗe kwakwalwarka sai ka fahimce shi. Amma galibin mu ya so muke da mutum ya fara kai wallahi wani ya gare shi, wani ya akwai, shikenan sai ya bari, kuma shikenan har ya bar shi. Shi yasa kowane irin ilimi karkashe ya ta yi, ita yi, ita yi, ita yi, ita yi, na ce sai ka fahimce shi insha Allah. Wakila malace kuma an riga an faɗa har dai a cikin wannan ma'ana, ya ce bai kadare ma ta ta'anna, ta gwargwadon ma ta ta'anna, ta gwargwadon abin da kake wahala, mana na gwargwadon wahala ka da kai ko, to bakin gwargwadon wahala ka da kai tanalu zaka samu ma tamanna, abin da kake gurata. Gwargwadon wahalar ka, gwargwadon abin da zaka samu. Gwargwadon wahalar ka, gwargwadon abin da zaka samu. Iya kuɗinka, iya shagalinka kenan. Ko ba haka ba? Gwargwadon wahalar ka, gwargwadon abin da zaka samu. Mala ce ƙila an faɗi cewa yahtaju fit ta'allumi, ana da buƙatuwa, ya dace a samu a cikin neman ilimi, wattafaqquhi, da kuma fahimtar ilimi. To wannan neman ilimi da kuma fahimtar ilimi ana da buƙata abubuwa guda uku. To mala ya ce ana da buƙata ilal jiddi salasatun, zuwa ga abubuwan da za a iya ƙoƙari a samu abubuwa guda uku. In ana so a samu ilimi, a samu fahimtar ilimi, to aƙalla ana son a yi iya ƙoƙari a samu abubuwa guda uku, a samu abubuwa guda uku. To da an samu abubuwan nan guda uku, to insha Allah za a samu ilimi kuma za a samu fahimtar ilimin. Bari mu ji su. Abu na farko, almuta'allimu, shi ɗalibin ilimi, mai neman ilimi, mai neman ilimi ya zan da gaske ne yake yi, gashi an samu kuma yana da niyya haka ne. To ta ɓangaren shi ana da buƙatar ƙoƙarin shi, ana da buƙatar ƙoƙari ne shi ne mai neman ilimi. Wal ustad, da kuma malamin da zai ba shi karatu, shi ma malamin yana da niyya, akwai ƙoƙari na zai ba shi karatu. Abu biyu ko? Sai na uku ya ce wal abu, kuma a samu ma'aifi. Nan ba wai dole sai ya zama ma'aifi kamar yadda maluma sun ta sharhi wannan, ba wai dole sai a samu dai mai kula da karatu yaron, ma'aifin shi ne, ba ma'aifin shi ba ne, wani shugaba ne, wani majibincin lamarinsa na kowane iri na dai a dai same shi, wanda shi ma a samu haɗin kai ne da ƙoƙarin shi. To nan mala ya kawo ɓangaren mahaifi, Yace in kana fil ahya'i, in shi ma'aifi ya kasance cikin rayayyu, in yana raye a samu ƙoƙari ne. To nan mala ya kawo ma'aifi saboda da fahimtar malan ba wanda ya ba ɗa ma'aifi, ba wanda ya ba ɗan shi kulawa kamar ma'aifi. Mun gane ko? Kenan sai dai in babu ma'aifin sai a samu wani zama wakilin ma'aifi. To kaga kenan ana da buƙatar haɗin kan abubuwa guda uku: malamin da ɗalibin da kuma wa da ma'aifi mai kula da karatunsa. To idan an samu wannan, za a samu karatu da fahimtar karatu. Mala ce an shaɗa ni Sheikhul Imam al-Ustaz Sadiduddin Ashi Raziyu rahmatullahi alaihi, wanda asalin wannan baiti da za mu gani lil Imam Shafi'i, daga Imam Shafi'i ne. Ga abin da ya faɗa, yace aljiddu, aljiddu ƙoƙari, ƙoƙarin da mutum zai yi. Kun ga ƙoƙari, mala yace yudini, ƙoƙari yana kusantowa kullu amrin, da dukkanin kowane irin al'amarin da shasi'in yake da nisa. Dukkanin al'amarin da yake da nisa, to ƙoƙari yana kusanto da shi. Mun gane ma'anar? Ƙoƙari yana kusantowa ga al'amarin, kowane irin al'amarin da yake da nisa. Duk nisan al'amari, ƙoƙari dai yana ta jawo shi, zai ta jawo shi, zai ta jawo shi. Yi mana misali, ka diba Alƙur'ani tun daga Fatiha har Bakara, ko ba haka ba? Ya haka ne aka ce, amma ya ce tun daga Bakara har Nas, tun daga Fatiha har Nas ya kamata a ce, tun daga Fatiha har Nas, ba tun daga Bakara har Nas. To ina Fatiha? To ka ɗauko Ƙur'ani tun daga farkon bango ne har ƙarshen bangon shi, kaga akwai tazara. Amma yau da gobe, yau da gobe, yau da gobe, sai ga ka sauke Ƙur'ani. Menene ka ƙoƙari? Ƙoƙari yake kusantowa da dukkanin al'amarin da ke nesa. Duk al'amarin da yake nesa, ƙoƙari sai ga ya jawo shi, ya jawo shi, ya jawo shi. To shi yasa cikin komi mu riƙa sa ƙoƙari. Da ƙoƙari sai a samu dacewa insha Allah. Mala yace kai wal jiddu, haro dai ƙoƙari da kuke gani, yuftahu, shi ke buɗe kulla babin, dukkanin kowace ƙofar da take mughlaqin, liƙe. Ƙoƙari ke sayya ƙofa wadda take kulle a buɗe ta, saboda ƙoƙari. Ƙoƙari ke buɗe ƙofa wadda take liƙe. Abinda ba a fahimta ta, ba a fahimta ta, fahimta ta kamar an liƙe ma fahimta shi ne, amma ƙoƙarinka sai ya buɗe maka fahimta ta, ka fahimce shi. Yalla mun fahimta. Shi yasa kowane ɓangaren fanni na ilimi, ga ɗalibin ilimi kashe ya ta yi, ko da ana ta yi baka fahimta, eh ana yi kamar gwaranci ne abin nan ake yi, ita zuwa ita na cewa na ce, to sai Allah he wannan ƙofa ta buɗu, sai ka fahimce shi. In gane ko? Sai mala ce mi? Mala ya ce wa haqqu khalqillahi, ko wannan bane? Mala ya ce wa haqqu abin nan, wa haqqu khalqillahi, mafi cancanta halitta Allah, bil hammi, a wurin bada kulawa. Ma'ana abinda mala yake nufi, cikin halittun Allah wanda ya cancanta a bashi kulawa shine imru'un, mutu wanda zu himmatin, ma'abuci himma, wanda ya cancanta cikin halitta Allah a bashi kulawa ta musamman, a bashi haɗin kai. To mutum da an ga yana da ƙoƙari, gashi da ƙoƙari amma babu kayan aiki, gashi da ƙoƙari to amma babu kayan aiki, to ba wanda ya cancanta a bashi mahimmanci, a bashi kulawa kamar irin wannan mutum wanda yubtala, wanda an jarabe shi bi aishin, da wata irin rayuwa da take mudayyikin, mai kunci. An jarabe shi da rayuwa mai kunci, watakila yana son karatu, gashi da ƙoƙari malam, amma babu muwayan, babu kuɗin sayan littattafai, babu kuɗin biyan makaranta, babu kuɗin da cin abinci, guzurin da za a bashi. Gashi yana da ƙoƙarin karatu amma kuma bai samu kulawa ba.
To kaga irin wannan mutane masu ƙoƙari, saboda mawadatanmu ba su neman shawari ga ma'abuta ilimi, ga mu da malumma, wasu ma sun aihe su, su mawadatan. In kana ganin kai ka tsuho, akwai wanda sun aihe ka. Da wannan gine-gine da kuke yi, gine-gine ne mai alkhairi, amma akwai abin da ya shi alkhairi 100%. Ku riƙa bibiyan malumma, su da suke ta'ammuli da ɗaliban ilimi, su da suke ta'ammuli da ɓangaren da'awa, ku riƙa bibiyar su, ku riƙa tambayar su, wai wane abubuwa kuke da buƙata cikin wannan da'awa, me ya kamata a yi, wani irin ɗalibai kuke tare su kuna ganin suna da ƙoƙari, suna da buƙata a biya musu ta su bar gari ta wajen karatu, ko nan suna da buƙata a sai musu littattafai, da mi da mi ake da buƙata. Wallahi ba mamaki mutum guda da zaka ɗaukan nauyin shi na karatu ya yi masallacin da zaka gina. Wallahi. Dan mafi cancanta a ba su kulawa cikin halittun Ubangiji su ne wanda ga su da ƙoƙari, amma kuma ba su da tallafi, ba su samun tallafi na karatun da za su yi. Sai ga mutum kala shi na da ƙoƙari har ya komo zero. Saboda kana son kai karatu, baka littafai, baka da natsuwa ka tsaya kai karatun, har ma ƙoƙari. Mutum nawa ake ganin ɓangaren ɗaliban ilimi ga su da ƙoƙari, ga su da hazaƙa, ga su da ƙwaƙwalwa, amma saboda rishi sai ga mutum ya buga ya lubi. Saboda rishi kaga mutum ya koma kwadago, kaga mutum ya koma kabu kabu, kaga mutum ya koma ga nan dai har ƙoƙari ya taya tai. Kaga ai hasara, al'umma su yi hasaran mai gina su. Al'umma ta yi hasaran mai gina ta. Sai ga da mutum da ƙwaƙwalwa tai, yana da basira, komai yana iya sarrafa ya gyara shi ɓangaren ilimin zamani da ilimin addini, amma saboda rashin tallafi wani sai ga ya tai lubi, wani kaga ya koma dako. Duka wannan kaskanci ne. Amma da ya samu kulawa, wata duniya ce annan ta musamman. To ba da kulawa da irin wannan mutane ya yi cancanta he da masallacin da suke yi. Dan da yawa wasu masallacin da ake yi ba a da buƙatuwarsu fiye da yadda ake da buƙatuwa a tallafa ma al'umma masu karantar da al'umma. Yalla mun fahimta. To kaga wannan dole in ba ana mu'amala ba da masu ilimi, sai ka taya abu kana ganin lada za ka samu, shi ko ga abin da ya lada. Ko wanda ka biya wasu umara, wasu aikin hajji, akwai bukatun ɓangaren abubuwan da ake da buƙata na karatu, na biya mutane karatu ya hima mahimmanci bisa sauke faralin da wani zashi. Wani sai a biya mai ta ya sauke farali ya komo masu biya ta ya bashi to damuwar shi. Ko kai wani kana da hayya a biya ma maka na kuma ka an gazance a wani kaza ko ba haka ba. To wani ko gidan shiga bai da, da ka kai shi a aiki haji, ƙara sai mai gida wanda zai zama da iyalinsa, ƙara ka bashi abin da zai yi sana'a ya kare mutuncinsa. Aikin haji ba ɗora mutum ba in bai da hali. Sai in lokacin da mutum yake da hali ne ya samu natsuwa ya ya sarke shi. Amma akwai nauye-nauye da yawa ga mutum a ce ya ta sarke farali, wannan duk akwai abubuwan diba cikin wannan. Ku riƙa shawari da malumman da kun ka yarda da su, dan duk yanda kake da girman kai akwai dai malumman da ka yarda da su. Ka tai ka tambaye su tsakani da Allah, da gina masallaci da biyan mutane aikin haji da kaza da kaza wahi, sai su aza ku akai. Da in kai wani Makka da imai kaza wai wahi, sai malai aza ka akan hayya. To akwai abubuwa da yawa saboda mawadata, saboda girman kan wasu daga cikinsu ba su shawari da malami, duk shi ke haifar da irin wannan abubuwa. Sai ga addini yana kuka, ga tallafin da ya kamata a yi mai amma ba shi ake yi ba. To kaga irin wannan su ne wanda sun kai cancanta a taimaka musu domin su gina al'umma ɓangaren ilimi, ɓangaren karantar da al'umma. To shine ma ya ce a haqqu khalqillahi bil hammi, mafi cancanta halitta Allah wanda ya kamata a ba kulawa, imru'un shine mutunan da yake zu himmatin, ma'abuci himma. Gashi yana da ƙoƙari na karatu, yana da ƙoƙarin yaɗa addini, yana da ƙoƙarin karantar da al'umma, sai dai kash yubtala, an jarabe shi bi aishin dayyiqin, da kuncin rayuwa, an jarabe shi da kuncin rayuwa. Yana zabura can talauci ya jaye shi, ce zamna ina zaka, larura zauna da shi ina zaka, ka tai ka bar mu ina zaka. Ai dole ka zamna, ko ba haka ba? Allah ya sauka. Mala ya ce wa min ad-dalili, na daga cikin dalilin da zaka gano wa kai bawa, alal qada'i, akan cikar kudura ta Ubangiji da cikar ikon Ubangiji, wa hukmihi, Da kuma cika hukuncin Ubangiji. Ga wani dalili wanda zaka gano lalle Allah shine Allah. Malam ya ce sai kaga bu'usal labibi, wanda yake labib, gashi mutumin kirki mai ƙoƙari mai addini, amma gashi bu'usu, gashi ya shina cikin wata rayuwa mai kunci, an jarabe shi da abin nan tsananin rayuwa. Mun fahimta, gashi mai addini ne, mai ibada ne, amma kuma ga abin da Allah ya jarabe shi. Mali ya ce yana daga cikin abin da gano wa cikar ƙudurar Ubangiji da kuma hukuncin Ubangiji, cikar hukuncin Ubangiji da hikimarsa. Mali ya ce bu'usal labibu, tsananin rayuwa ta mutumin kirki, tsananin rayuwa da yake ciki. Kaga in ka dibi ɓangaren rayuwar mutumin kirki, ga mutumin kirki mai addini yana cikin kuncin rayuwa, ko ba haka ba? Ci da ke sha da kyar, amma ka juyo wani ɓangare, wa tibu aishil ahmaqi, amma kuma ga ahmaqi yana cikin tibul aish, rayuwa mai daɗi, ya ci mai kyau, ya sha mai kyau, ya hau mai kyau, ana rawa shi karin yan jika goma goma, ya watsa kuɗi can, ko fatiha bai iya ba. Amma ga mai addini mai karantar da addini, ka gane cikin kuncin rayuwa. Wannan yana daga cikin abin da gano cikin ƙudurar Ubangiji, cikin hukumcin Ubangiji, cikin iko Ubangiji. Akwai abin da Ubangiji yake nufi da wannan. Yalla mun fahimta. Ai da ya dace a ce wancan mai addini shine a cikin wancan ibul aishi, ko ba haka ba? Amma shi ko wancan a ce shi a cikin kuncin rayuwa. Amma hukum abin nan hikima ta Ubangiji, sai Allah ya canza al'amari. Wannan yana daga cikin cikar ƙudurar Ubangiji. Mala ya ce lakin na sai dai ku sani, marru ziqal hija, duk wanda an ka arzikta shi da hankali, cika hankali, yana da hankali, yana neman ilimi. Mala ya ce hurimal ghina. Nan fahimtar malan, ko mu ɗauke shi wannan alal ghalib, akan rinjayen ɗabi'a. In ka dibi faifan rayuwa, mana in ka dibi faifan rayuwar da muke, sai ka ga da yawa wanda an ka arzikta su da hankali, dan mai hankali shine mai tashi ya nemi ilimi, ya san Allah da ya halice shi, ko ba haka ba? To ma ya ce duk wanda an ka arzikta da irin wannan kayan hankali na neman ilimi, ya san Allah da ya halice shi, hurimal gina, sai ga an haramta mai wadata. Ba kasafai za ka ganin mutumin gashi mai ilimi ko mawadaci, ana arzikta mai, ana haramta mai arziki. Nan ba kwata-kwata ba, mafi rinjayen yadda ake gani, sai ga malumma ga su da yawa masu addini, amma kuma talakawa ne. An ba su hankali na sun san Allah da ya halice su, suna da ilimi akan sanin Allah, amma ɓangaren duniya ha sai kuma sai a hankali. Ɗaya ne cikin 100 za ka samu ga kuɗi kuma ga ilimi, ga kuɗi abin da ake kira kuɗi, kuma ga ilimi. Kaɗan ne za ka samu. Mala ya ce diddani, ga fahimtar malan sai ya nuna diddani kamar kishiyoyin juna ne. In ka ce kana son ka zan malami ma'abuci ilimi kuma ka zan mai kuɗi, kai, mala ya ce diddani, sai dai a yi guda. Abin da ko cikin sabon annabi, abin da Abu Darda'i ya ce ka ya haɗa ce ya ga ba su gamuwa, ce ba su gamuwa, ya ce dole sai ya bar neman kuɗi ya karkata wajen neman ilimi. Mun fahimta ko? To shi ne fahimtar mal ya ce dani ki abin nan kishiyoyin juna, ma'ana ka ce kishiyoyin juna ne, yaftare ƙani, mala ce rabuwa suke yi, kishiyoyin juna ne, mala ce suna rabuwa. Ayyu tafarruqin, kai, mala ce rabuwar da take babu kamata, rabuwa wadda take babu kamata. Neman ilimi da neman kuɗi, ka ce yadda kake so ka za hamshakin malami, haka kake so ka za hamshakin mai kuɗi. Kai, mali ya ce diddani yaftariqani ayyu tafarruqi, ya ce kishiyoyin juna ne wanda suke rabuwa, rabuwar da ma babu kamata, rabuwa wadda ma babu kamata. Na Bahaushe ce ba kare biyar damu ko.
A wanga ya ga wasu wanga yamma. Eh, sai dai ka samu abin tuhon asiri dai, ka tai ka yi kwadaganka, ka dan samu abin da zaka amma ka ce wai kai. Mala ya ce wa unshidtu li ghairihi, banci wannan waƙe. Mala ya ce ayi wani waƙe gare ni wanda ba wannan ba. Mala ya ce tamannaita an tusamma tusako tamannaita an tumsa faqihan munaziran bi ghairi ana'i, kai wal jununu fununu. Mala ya ce tamannaita, yanzu kai kana guratar an tumsa, ka wayi gari kamaraita, faqihan, ka kasance faqihi malami, munaziran, kama a ce mubahisan, mai bincike, har kana iya ka binciko wannan matsala, ka binciko wannan, ka nazarta wannan, ka nazarta wannan, kana gurin ka kasance haka, amma bai gaire ana'in, ba tare da wahala ba. Kai, malaci wal jununu fununu, kamar abin da malaki ne kai haukata ba kawai kake yi, haukan ma fanni fanni ce.
Shi ma sha na shi kaso. A shi ma sha na shi. Shi ma na shi kaso gida.
Haba, kana son kasance malami faƙihi, kana iya binciken wannan littafi, wannan littafi, kuma ba tare da wahala ba, kawai ɗan gaga. Kai, malai ce hauka fanni fanni ce, nan magana ce malai yake nan. To sai malai kawo wani misali ɓangaren neman kuɗi, saboda an yi ganewa can. Malai ce walaysa iktisabul mali, ai bai yiwuwa neman kuɗi bidunu mushaqqatin, ba tare da an wahala ba, wadda tahammulu hawa da kai mai neman kuɗin zaka ɗauka. Bai yiwuwa ne neman kuɗi a ce ba ka haɗu da wahala ba wadda kai zaka ɗauka, kai mai neman kuɗin. Dole sai ka haɗu da me? Sai ka haɗu da wahala. Shine walaysa iktisabul mali duna mushaqqatin tahammuluha, bai yiwuwa ne neman kuɗi ba tare da wahala ba wadda shi zai ɗauka, shi mai neman kuɗi sai ya haɗu da wahalhalu, sai ya haɗu da wahalhalu daban-daban. Neman kuɗin sai ka haɗu da wahalhalu daban-daban. Amma ma ya ce fal ilmu, shi ko ilimi, kaifa ya kunu, ta ga zai kasancewa ba tare da wahala ba. Shi ilimi ka zai kasancewa ba tare da wahala. Iya zan neman kuɗi sai ka wahala, to ya ilimi shi ko zai kasancewa haka samu yaka nan kawai ɗan gaga? Baya yi, dole sai an wahala a samu ilimi. Sauran minti 10. Ma ya ce ƙala Abu Tsib, Abu Tsib yana faɗa, ya ce lam ara, ban taɓa gani ba, walam ara, ya ce ban taɓa gani ba, fi uyubin nasu, a cikin aibobin mutane, ban taɓa ganin aiban, ma'ana aibi mafi muni ba, abin za a kaddara mai kenan. Cikin aibobin mutane ce bai taɓa ganin aibi mafi muni ba, ya ce ka na ƙasul ƙadirina, kamar tauyewa waɗanda suna da iko ala tamami akan su samu cika abin, amma sai su tauye. Mun gane abin mala yake nuhi? Ma'ana cikin aibobin mutane bai taɓa ganin aibi mafi muni ba kamar mutumin da yana da dama ta neman ilimi, yana ta neman ilimi, yana ta neman ilimi, gashi da ya samu dama ta neman ilimi, amma sai ya nuna kai ni kaga nawa ne ko littafin ganin fahimta shi ke na ya isa. To babu aibin da ya kai gare shi. Yana da dama ya samu ciko, ya samu ƙari, amma sai ya tauye. Yalla mun fahimci maganar malam ko? Kuma yanda muke rayuwa kenan. Wani shi to wajen niyyar karatu ne kari dai wani inda gana kaga a hadarin ga ko a hallarin ga, kaga a hallarin ga. In ni fahimce shi shi kenan. Kuma yana da dama ha. Eh, gashi in ta do yana kan ƙuriciya, yana da lokaci, ba tsoho ba ne, kuma yana da hali, ɗan kasuwa ne, yana da sauƙin abin nan wahalhalu na rayuwa, komi yana iya shi ma kai ne, wanda zai samu sauƙin neman ilimi, amma sai ya tauye kanshi. Sai ga kani wani kasan tana da ɗan fahimci kaza na shikenan, ka dai iya sallar ka shikenan, ka san gyaran sallar ka kawai. To mala ce bai taba gani ba cikin ayyukan mutane aibi mafi muni kamar tauyewan ma'abuta iko na su samu cikon abin da suke a kai, amma sai su tauye kansu. Ya gani ai ko duniyanci misali, A ce maka wane abin ga gashi jika 20, wannan shi ko jika 10, kuma duk kalitansu guda, duk kalitansu guda. Sai ka ce ka banda jika 20 20 kin nan in ta yin sai so ko 22 ne sai su ga waɗanda wanda in ka sai su jika 20 da abin da 22 za ka samu jika 12 ko wanga, amma ka so maka abu mai tsada. Ai shi ma aibi ne ko ɓangaren kasuwanci. Idan ga abin da kamata a ce ka samu riba fiye da waccan, to sai a kere ka kaiwa ne kai ai yare ko sai ma an tayi da kai a ce kaiwa ne sai ko kai ya sai ake ne yake yi ko sana'a sa kashi ɗaya yi da sauka. Mal ya ce wala budda li ɗalibi, ba makawa ga ɗalibin ilimi, min saharin layali. To sai ya hana mu ido kwana, sai ya bar kwanan dare. Kama kala sha'iru, kamar yadda sha'iri ya ce bi qadaril kaddi, na gwargwadon ƙoƙarin mutum ne, na gwargwadon ƙoƙarin mutum ne tuksabul ma'ali yake samun ɗaukaka. Mana gwargwadon ƙoƙarin mutum ne, gwargwadon ƙoƙarin shi, gwargwadon samun ɗaukaka sha abin da ɗaukaka shi. Mala ya ce wa man talabal ula, duk wanda yake neman ɗaukaka, yana neman ɗaukaka, yana so ya zama maɗaukaki, to sahiran layali, sai ya bar kwanan dare, ya sai ya hana mai ido ne barci. Mala ya ce tarumul izza, yanzu shin tarumul izza, kana neman samun ɗaukaka, sun matanamu lailan, sannan kuma ka zo da dare ka ta kwana. Kana son ɗaukaka kuma ka zo da dare ka ta kwana. Mala ya ce ka auna duniyan ma, ya gusul bahara, yana nuta a cikin teku, man talabar la'ali, duk mai son lu'ulu'i ya shiga teku. Masu sai da gwalagwalan nan su lu'ulu'i ai shiga ne suke yi in rai in mutuwa, kuma ba lalle bana ma shiga sai to da rai, amma kutsa nuta suke cikin ruwa saboda suna son mi, suna son lu'ulu'i. Amma kai kana son ɗaukaka kuma sai ka ta kwana. Haba malam. Malam ya ce uluwul ka'abi bil himamil awali. Yace uluwul ka'abi, samun ɗaukaka ka'ab. Za mu yi misali nan suna ka'abul ahbar kamar wanda mun karanta shi a cikin abin nan kitabu shafa, kitabu shifa, wasu na misali da shi. Samun ɗaukaka ka'ab da kun ga yayi ai bil himami ne, tare da ba da himmomi ne, domin himamu jam'i na himmatu, mun gane ko? Ai sai da ya ba da himmomi al'awali, shi ma awali jam'i na aliya, ma'ana sai da ya ba da himmomi maɗaukaka, amma tare da cewa ya an ce alka'abu shine asharaf, ma'ana na kama abin da mun ɗauki ma'ana ta biyu, saboda wannan kinaya ce an irtifa'il abin nan mahall, yana so a ɗaukaka wani muhalli sai a kawo ka'ab kin, domin abin nan alka'ab kamar asharaf. Kamar nan mu ɗauki cewa dai a uluwul ka'abi, samun ɗaukaka ta daraja, bil himami, sai an saye himmomi, al'awali kuma himmomin maɗaukaka ba da wasa ba. Mala ya ce wa izzul mar'i, samun ɗaukakan mutum, fi saharin layali, Allah cikin hana ma ido barci ne. In ga mutum ya samu ɗaukaka, ka tambaye shi ya hana ma ido ne kwana ne. Mala ya ce wa man ramal ula, duk wanda yake neman ɗaukaka, min ghairi kaddin, ba tare da wahala ba, duk wanda ya ce ɗaukaka yake so kun ba tare da wahala ba, mala ya ce ada al'umra, yana ɓata lokacin shi ne kawai. Allah lokacin shi ne kawai yake ɓatawa. Kamar ka aza shayi ne, ka sa ruwa kawai ba ka sa biyar ba, kuma ka tsaya kana jira a baka shayi, kuma an buɗe ma an kaga babu komai ciki, ka ce a an buga a bani. Na lawa ɓata lokacin banza da kake ba. Ka ɓata lokacin ka saboda ruwa sun tabbata haka na su yi kunwa su kasance kamar gu na shayi. To ka gani. To shine ma ya ce duk wanda yake yana abin nan, duk wanda yake son samun ɗaukaka kun ba tare da wahala ba, a ba al'umra, ya bata lokacin shi ne kawai. Fi talabil mahali, fi talabil mahal, cikin neman abin da kai ko lalace la mahal, fi talabil mahal, cikin abin da baya yiwa ma, ya bata lokacin cikin abin da baya yiwa. Mala ya ce taraktun nauma, Malam yana baku misalin shi, ya ce taraktun nauma, na bar kwana, na ƙyale kwana bani yi, rabbi ya Ubangiji na, fil layali, a cikin dare. Na bar kwana daga yanzu, kwana na bari da dare, li ajali ridaka, saboda neman yardarka, ya maulal mawali, ya majibincin lamarin bayunsa. Tunda ko na bar kwana saboda neman yardarka ya Ubangiji, ya ce waffiqni, ya Allah ka datar da ni, ila tahsili ilmin, akan samun ilimi, wa balligni, ya Allah ka kai ni, ila aqsal ma'ali, zuwa ga mafi nisan wuri maɗaukaki. Eh, tunda na hana ma ido na kwana. To kaga duka wannan yana karantar da mu idan mutum yana son ɗaukaka, lalle labudda, ba makawa sai ya ba da iya ƙoƙarinsa domin ya kai da dacewa. Duk abin da kake nema duniya kada lahira, lalle ka sai ya ƙoƙari. Son jiki baya yi duniyance balantana lahira. Son jiki baya yi duniyance, to ina da lahira? To ashe cikin komi da muke so mu ɗebe son jiki, mu ɗebe abin nan kasala, mu neme shi da gaske, mu neme shi da gaskiya, sai ga an samu dacewa da abin da ake so insha Allah. Lokaci yayi, eh?
Kenan na gane dai kawai ana mai ido kwana kawai dai ba wai daga ma'ana na kawai ma'ana na dai kawai ba wai ana mai da haka wanda kawai kaɗa wani wanda ka tashi zo tsaye na da ake.
Eh, na ana nuna mutum ya bin nan ya tashi tsaye, ya nuna yana nema. Eh, ba wai ana mutum kwana da dare kwata-kwata ba. Eh, ba ana ma kwana da dare kwata-kwata ba, yadda mun fahimta. Eh, amma ka rage kwana, abin da kake nema na ilimi. Yanzu karatun ga misali da mun kai, in ka zo ka ta nazari ne, ka ba shi lokaci na nazarin shi, in ka ƙara nazarin sai kwantawarka. Eh, ƙiyamun laila kake yi, ka bata lokaci, in kai ka samu lokaci kwantawarka. Ba wai ana nun duk mutum ya share abin nan dare gaba ɗaya ce bai kwana kwata-kwata ba. Ai wannan kuma shari'a ya ta zargi mutum, kamar da mun gani annabi ya zargi sahabbai, ya ce Allah na da haƙƙi gare ka, idanunka na da haƙƙi, iyalinka na da haƙƙi. To ko gwabro na da idanu suna da haƙƙi gare shi, in gane ko? Kamar na ana nuna dai mutum ya ba da himma cikin abin da yake nema, kar ya mai da rayuwar shi kwana kawai, ragganci kawai, kuma yana ya ce yana nema. Kaga wannan hankalci ma mutane ba su yarda. Insha Allah ne ya kamata mu dakata, sai gobe kuma insha Allah. Duk da shi ɗazu sako ya zo mana na akwai wata walima ta rugga, insha Allah in mun gashi wurin da za a yi ta za mu yi muku sanarwa. Ya Allah, bayan ka muke, Allah ka san bukatocin mu na alkhairi, Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Duk musulmi da a cikin halin kaka nake, Allah ka mana doki, Allah ka mana doki. Allah ka gafarta mana, gafarta ma iyayenmu, ka gafarta ma iyayen iyayenmu. Duk musulmi sun karga mu, Allah ka sa su huta. Mu da mun kai sarau, Allah ya kyauta makoman mu, Allah ka shirya da mu da zurriyyar mu, Allah ka shirya da mu da zurriyyar mu. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.